لقوم يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin tafsirin Suratul Baqara. To aya ina ga za ta zama 164 kenan. Kafin a shiga ayan akwai matashiya. Shine thumma zakara al-adilla ad-dalla ala wujudihi. Bayan duk abin da ya gabata, Allah ya ambato mana dalilai masu nuni kan samuwarsa wa kamali ƙuduratihi da cikakken ikonsa. Faƙala ma ƙala. Inna fi khalqi samawati wal ard la'ayatin liqaumin ya'qilu. Tabbas halittan sammai da ƙasa, ko in an duba cikin halilalle cikin halittan sammai da ƙasa na nuna wata alama ta samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu yadda za a yi a samu halitta dole sai da mahaliccinta. Irin girman nan nasu da abubuwan da suka ƙunsa, kowannensu na nuna mana Allah. Fi kulli shay'in aya, alama tadullu ala anna Allah azza wa jalla wahidu. Wama fihima min al'ajaib, da abubuwan da ke cikin saman nan da abun da ke cikin ƙasan nan na abubuwan ban mamaki. Daga nan waqtilafil laili wan nahari, ai shi ma la'ayatin liqaumin yaqilu. Wannan saɓawan dare da wuni, wannan ya zo ne ya wuce, dare ya shigo, kowanne aikinsa yake, ba ruwan shi da kowa. Shi wuni na nan na aikinsa fafa, ba ji ba gani, abin da aka sa shi kenan. Abin da yake aukuwa na ta aikuwa, kila ma ba da saninsa ba. Shi dai Allah ya ce ya gara ya nemi dare, dare shi ma ce ya nemi wuni. Kila da za mu duba wannan mu yi nazarinsa da kyau, to haka ya kamata mu yi gasar. Idan kana aiki, kakka aiki, kakka dubi aikina, ni ma ba zan dubi aikinka ba.
In yi abin da Allah ya ɗoro min. Idan ma ko zan duba ka, to ya dace in duba ka a matsayin in ga me ka tara sama da ni. Kada in je can da na ƙasa. Amma ba zan duba ka ba irin dubin na yi da yawa na fi naka. Tunda ba ne zan yi hukuncin ba. A je sai an je can. To inda haka za mu dinga sa ijtihadi, ƙoƙari, ko kuma ce aiki tukuru, da mun ga abin da muka tara. Ina jin haka rayuwar sahabbai suke. Kamar daren nan da rana, ba wancan bai damu da wancan ya kawo sau 20 bari zauna ya huta, a wancan shi kuma ɗaya ya kawo, ba ruwan shi da shi. Mai 20 ɗin nan aiki ike iya ƙarfinsa. Mai wancan ɗin kila da inda aka tare shi da inda ya koma shi kuma ƙasa, shi ma ina nan yana aiki iya iyawansa. Ba na kallon ka ka ba da 1,000, a ni in na tashi miliyan 1 zan ba da, ita nake da shi. Shi mai miliyan 1 ba abin da mai wanda ya ba da miliyan 1, mai ₦100 ita yake da ita, ita zai ɗauko ya bayar. Kawai a yi ta aiki ba duba wani. In kai da ka ba da 1,000 akwai abin da ka taka, iya ƙurewarka kenan, Allah ya san zuciyarka. E imalu huɗu ban mu na ƙarshen jiya ko fasayarallahu amalaku. Ku yi ta aiki, Allah na kallo. Manzon Allah zai gani. Muminai za su gani a duniya ce eh lallai Allah zai tsinka yadda su ga aikin wani. Baka da bukatan neman suna, baka da bukatan yabo, baka bukatan kaza, ba za ka yi wani mugunta ba. Misalin ina aiki ka samu kaɗan dakushe shi don ka tsere masa. A'a, idan ya gano faɗa za ku yi da juna, ka bar shi ya yi iya iyawansa, illa ka kalle shi kawai ka ce a'a, yi kake, shi ma yi yake. Kafin ya gama zube abin da bai duba mai zai faru in ya mutu, kayan shi ne. Mai kaya na nan. Idan kana buri kai Allah kai mu in an mutu za ka yi naka auren gaban za ta faɗi, bismillah ɗebi. Allah ya kai mu. Hisabin Annabi Isa kaɗai ya isa. Kai ka bar kaya wasarere mutane suka kwashe. Sha'i Allah ina bari ka sani, in ma ban bari ba ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ina nan ina lura da shiga da fita ina raye. Lokacin da ka karɓi raina kai ne a wurin, kai ka san yadda aka yi. Yaushe za ka waiwai wani abu? Ka yi aiki irin yadda daren nan ke aiki, faffa ya taho da kakakakakakaka, ba ruwan shi da kowa, baya waiwaye, baya tsinkaya, baya gudu, baya tsayawa, tafiya yadda aka auna masa ɗin nan haka zai je, kaga ya wuce. Wani ce gari nan ya watsa ya buɗe dukkan komai, shi ma ya tafi ki ko kuma ta ce akwai aiki a tsakani. Da rana ku nemi ma'isha, da daddare ku bautata wa Allah. Da rana ku zama zakuna, da daddare ku koma bayin Allah masu bautan Allah. Ba abin da za a ji daddare sai kabbara, sai tasbihi, sai wane ne, in ma karatu ne, sai wane ne. Haka ya kamata mai irin wannan daren. Duk da abin da muke magana kaɗaituwar Allah, wannan saɓawan dare da rana kai yana nuna tabbatuwan Allah, ba shi ike yi da kansa ba. Inda shi ne da yanzu an saba, da kamar yadda philosophers suke faɗi ne, da an samu baraka sosai a ciki. Sai dai Allah ka ba mu ikon cin gajiyan wannan faɗakarwa na cewar mu tsaya mu yi aiki, domin mu aiki kana aiki zai yi rauni, zai yi ƙasa, zai yi ƙasa. Wani kuma Allah taimake ka ninkuwa zai dinga yi, ninkuwa zai dinga yi har ka koma ga Allah. Kuma tafiyan nan kake fafa, kai ba ma kana son ka kamo wannan da ke kusa da in wannan kake so ka kamo, an kauce shi tsayawa za ka yi. Na jiya kake kallo wanda ya riga ya mutu, ya za a aikacin masa, ya za a aikatar da shi. To.
To saboda kana waqti la fil layli wan nahar bizzihabi wal maji. Yau gashi da magariba wajen 8 7 ake yin ta. Wa ziyadatu wan nuqsan. Wannan ya rago, wannan menene, yadda ka san ana gasa ne. Wancan in ya kafce tana, wancan sai bi bantari tana na lokacin ɗaya ya shiga wancan lokacin sa, wancan ya duba ya fita, shi ma ya cimma wancan ɗin, wannan shi kuma shi ma bi haka haka ake ta tafiya a shekara. Kaga har akai ƙarshe wannan ya farga, wannan ya farga, a ruga a girgije, sai a daidai, a sake kuma wucewa ɗin a haka, wani ya sake, kamar sun tsaya sun yi sulhu ne. To an yi sulhu, an yi zama koma tsakiya, kuwa ɗabi'a a wayansa, wannan ma ɗabi'a a wayansa. Akwai lokutan da suke zama daidai, daga nan sai a koma haba. Mai himma ina nema ice na wancan, mai wannan ma yana nema ice na wannan, haka ake ta tai. Wal fulki allati tajri ainihin fil bahri la ayatin liqaumin yaqilun. Haka jirage masu gudanawa cikin ruwa, mamaki, la tarsabu, ba sa nitsewa duk nauyinsu. Kaga sun ebo kwantenoni, ba kwantena ba ɗaya, in ta faɗa wa jama'a kaga asarar da ake na mutane. Idan ɗaya ta tuntsure a kasuwa, ta yi tsalle ta faɗi ƙasa, ta juya, ta sake juyewa, kaga asarar da ake na 'yan adam. To amma jirgi ya ɗebo ƙarshen ta dubanni, kuma gashi bai luƙe a cikin ruwa ba. Inna fi dhalika la ayati amma liqaumin ya'qilun. Saboda kana wahiya muwaqqara, tana shaƙe da kaya, ai musaqqala, tana nauyaye, bima yanfa'un nasa, da abubuwa da suke imfanan mutane, min tijara, na kayan fatauci. Dan labari muke ji, sai gashi Allah ya kawo yanzu ma muna gani, muka je China mu ɗebo kaya ya biyo ruwa. In ya biyo ruwa kwana kaza, in ya biyo ta sama kwana kaza. Ina jin gaba ɗaya yanzu ba ƙasa ai. A ce ka ɗebo shi da mota daga China ka ce kana neman nan, kai, me za ka samu? Dole sai dai sama. Wa in ma biyo ta sama, wa in ba biyo ta ruwa. In ka biyo ta sama ga abin da za ka biya su, in ka biyo ta ruwa ga abin da za ka biya su, kuma za su kawo maka kayan. Mina tijara. Duniyar ta kulle, ta zama ashe ba yanzu ta kulle ba, tuntuni ma a kulle take. Mina tijara wal haml wa ma anzala Allahu minas sama'i mimma, da abubuwan da Allah ya saukar daga sama na ruwa, la ayatin liqaumin yaqilu. Yanzu an ce damina tana farko farko, tunda ba a yi ruwa da yawa ba, lita nawa aka yi? Shi wane mutum, ba wanda isa ne, kuma ba wanda zai sani, sai dai wanda ya saukar da ruwan shi san lita nawa aka yi. Min ma'i fa ahya bihi al-arda, ruwan nan ya raya ƙasan nan da shi. Yanzu kusan sai a ce yunwa ta ƙare ga mai ƙoƙari, ga wanda yake da tawakkali. Yanzu yunwa ta ƙare. Duk mai tawakkali yanzu ya gama jin yunwa. To zuciyarsa ta kama Allah, gaɓaɓuwarsa suna aiki. Za ka je yanzu ina ka ebo tafasa, ko wancan karin ba ku ɗebo tafasa ba wancan sati. To inda misalin a ce a gada kake, ai kullum za ka iya ɗebo abin da za ka ci. Kuma tafasan nan ka ɗiba, ka ɗiba, ko gonan nan ita kaɗai ba za ta ainihin ta yi yawa ma, ba za a iya cinye tafasan da ke gonan nan ba. A ɗiba, a ɗiba, ga ta nan, ga shi ka cika kaya ka, wancan ya yi dame, wannan ya dame, ga ta nan kaman ba a taɓa ba. Da safe za ka zo ka tarar inda kuka tsiga ma ba za ku gani ba. Don haka nan duk mai tawakkali yanzu yunwa ta ƙare a wurinsa. In ka samu mutum yanzu da kuka yunwa, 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 bai da tawakkali, bai da tawakkali. Tun da tawakkali, zuciya ta kama Allah, hannu ga kayan tsinka, ido ya ga abin da za a tsinka, ya ga abincin da za a tsinka a ci. In an tara ga inda za a je a dafa. Ruwa, an yi ruwa a sama.
Murhu duwatsu ne ga sunan. Ya rage maka ka ce to shin tukunyan ma sai an maka ruwanta? Ga ƙarafa nan an yi, ga sunan tukwane iri-iri inda za ka ɗiba ka ce yanzu abin da ya rage maka bautan Allah. Bautan Allah, abinci ga shi nan. Iya tsawon daminan nan abinci iri-iri hatta kai wanda kuka shuka ma ya fara kawowa. Fa ahya bihi al-arda bin nabati ba'da mautiha, bayan bushewarta. Wa bassa fiha min kulli dabba. Haka Allah ya tado duk wani nau'in dabba daga cikinta. La ayatin liqaumin yaqil. Dabbobin nan ba na kowa ne ba. In kama kana faɗa kajinka ne nan da kake kiwo, je daji sai kaga kaji suna tashi. Idan kana faɗa nan zabbinka ne, ba mai kama ga na daji nan ba mai su. Idan kana faɗa shanunka ne, shanunka ne wannan, ko ka zo ka kwashi shanun mutane, ga shanu na a daji na Allah, je ka kama ka isa. In ba mutum zuciya ba. Ga shanu na a daji, kai har akwai raƙuman daji. Har akwai menene mai dogon wuyan nan, jiminonin daji. Akwai jiminoni a daji, haka suke rayuwa, ba na kowa ne ba. Allah ya yaɗa su. In ka ga mutum ya ɗauki kayan wani, sai dai mai matacciyar zuciya. Isa ko Allah ya ce wanda ya ɗauki abin da ya kai rubu'in dinari 113,000, kamar yadda aka faɗi ran nan, ma ya tashi to wajen haka za a guntule mana hannunsa na dama. Wannan ba yadda za a yi a magance ɓarawo, sai dai kawai a yanke masa hannun dama don bai da amfani. Wanda zai iya zuwa ya zo masallaci ya duba takalman mutane ya ɗiba, ko ya ɗauki ɗaya ya jefar in sun watse, ya je ya ɗauki wannan da ya bari, ɗauki wancan ya haɗa ya je ya sayar. In ya tara abin da ya kai nisabi, Allah ya yi izini ya ba da umarni a guntule masa hannu. Ba maganan tausayinsa. Wanda iji tausayinsa ya saɓa wa Allah, ya saɓa abin da manzon Allah ya zo da shi. Wanda kuma ya hana kuma shi da Allah. Yau a ce ga saboda mutuwar zuciyarsa arna sun yi ƙarfi sun ce in dai shari'a Allah ne ba za a yi a bayan ƙasa ba. Ga abun da za a yi, demokuraɗiyya za a yi, kuma an kasa katabus. Duk wasu mutane da aka yaƙa suka durƙushe, yanzu sun dawo da ƙarfinsu. Sun koma suna gasa da jama'an duniya, sai mu musulmai. Muna nan durƙushe, mu dai ka ƙyale mu hassada da baƙin ciki da gulma. Kuma shi kenan haka za mu zauna. Ga ƙarya, ga cin amana, ga shiga abin da ba ruwanka. Sai dai haka. Yau da ka dai zauna yanzu kana so dai a cikin kana son ka nemi aljanna, sai dai ka furmutsa ka tafi kai kaɗai kawai. Kaza halal ne ka yi shi. Kaza ga yadda za a yi shi ba zan iya yi ba, Allah ka gani, ka ajiye shi. Kaza kaza haka za a yi shi, kaza kaza haka za. Kana kallon ana zina, kana kallon ana luwaɗi, kana kallon ana kaza, ba dama ka yi magana. Amma fa abin da yake zuwa na da girma. Ran da Allah ya tashi wato ya ce zai jarraba mu, gaskiya kuwa za a gani. Za a gani. Ba na manta matar da ta ji wancan malam magana na da ta da hankali daidai dai a gari, da fashewa da kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce malam ya za ta yi a makaranta. Yara ne maza, wannan ya tara da wannan, wannan ya tara da wannan a makaranta, ‘yan ƙanana, ‘yan nursery. Bulala za a yi me na hanya? Na ce ba ni dai ban san ta ba.
Saboda domin menene? In kin hana wa'annan yanzu, in sun je gida fa? In kin hana na makarantan ki, sauran gidaje fa, makarantu fa? Waya ce tana gidan kowa. Mai faɗa da waya, mai faɗa da waya ya gama, ce to kaga ba irin tawa ba. Ta sai ka koya musu irin taka. Wanda lokacin in kai magana, kai magana, dole kana zaune kai kaɗai ka ce Allah ya isa kawai. To da kai kasa abin da aka yi ma. Saboda kana haka nan abun nan ake ta yi, tana ta kuka nan da wala sai dai iko kanki ki gama. In ma za ki ce za ki rufe makarantar yanzu, ya za ki da yayanki? Za ki zuba su aljihu? In don gidanka ba waya, matanka ba su kallon waya, an sun kalla Allah ya isa, ‘ya'yanka ba su kallon waya, in sun kalla Allah ya isa. To ‘ya'yan nan naka da ka hanawa sun fi dukkan ‘ya'ya iya waya. Saboda suna fita, wannan zai ce tunda ku ba ku kallon waya ga ta nan. A bar masa ita ya shiga inda yake so, sai kaga ana tambayan waɗanda ba su da wayan wayan. Saboda lokacin da aka hana su ɗin nan, yadda ka san zuga su aka yi. Shaiɗan kaban ya tara himmansa a kansu, ku ne ake hanawa, to masha Allah ba waya. Hatta kai su yi kuɗi ko su yi sata su sayo wayar da kansu zo su aje ta inda ba za ka gani ba. To ya za a yi ka hana zina? Ya za a yi ka hana luwaɗi? Ya za a yi ka hana kaza? Ba mu gama mamakin wannan, wata ta miƙe da ce, malam, labarin ya wuce duk inda ke magana shi. Ita ta je ta samu ɗan yaro ƙarami fa, ƙarami a cikin aji, ɗan nursery. Suna zaune, ya fito da zakarin waje, ya ma je ya samu wani ya ƙula wandonsa, santan zakarin ya fito waje, ana ta kallo ana dariya, ana ta kallo ana dariya. Ya ma ice in ka ga mutum mata biyu sun tafi aji ma ɗigo za su, in ka ga maza biyu sun tafi bayi kai kaza za su yi. Ice mallam, sai dai a ajiye mutum a bayi tutu. In dai biyu za su shiga bayi ɗaya, to ka tabbata abin da suke kenan. Ya za mu yi mu roƙi Allah ya karɓa? Ya za mu mu fidda rai ma daga masifan nan da muke ciki? Sai dai abin da ya ku an ƙone mutane kaza, an kashe mutane kaza, ce to nan ne ya faru. Sai kuma nan abin da zai faru. Kulli dabba la ayati me fi kulli dabbati li'annahum yanmuna bil khasbi, saboda suna girma ne da ciyawar da take tsira. Akan ce al khasbi tsatse, ciyawar da take tsira, alka'ini anhu wa tasrifir riyahi. Shi ma dai la ayatul liqaumin yaqilu. Haka sarrafa iska, ta yi gabas, ta yi yamma, ta juya a tsakiya, ta yi arewa, ta yi kudu. Taqallibuha junuban wa shimalan, harra iska wa barida. Wasahabil musakhkhari, haka gizagizai da Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu nan kuma ya aje su, ainihin algai al-musakhkhari suna nan, ainihin al-muzallal bi amrillahi, babu dirka, babu komai, ga suna tsaye a kai. Yasiru ila haythu sha Allahu baina samai wal ard. Ko bila alaqa, ba inda irike so su yi nauyi, ai bila shay'in ya ta'allaqu bihi li alla yasquta. Ayoyi nawa kenan? Auji kawai kuke yi? Me dare da rana? An ce aya nawa ne? Ba yanzu za ka aya nawa ne? Biyar, tara. To, da wani ya ce tara, ya fi wanda dai gaba ɗaya mayyit rakib barid. Bai zama baridi kawai. Kaga dai na farko, Na farkon nan biyu za su zama ko da khalqi samawati wal ardi. Khalqi samawati zaman kansa yake aiki. Ardi ma sai ya zama kanshi. La ayati. Iktilaful layli wan nahar. Al fulki huɗu iktilaful layli wan nahar. Ya zama huɗu, guda biyu ne, ɗaya ne, uku ne. Khalqi samawati, khalqil ardi. Amma waqtilaful layli wan nahari guda ɗaya ne. Uku. Wal fulki. Ko daga nan sai wayi. Wa ma anzalallahu minas sama. Nawa? Wannan duka guda ɗaya ne. Wa bassa. Shida. Duka tasarifin riyahi. Shiga ashabil musakhkhari. Takwas. Nawa kace? Ɗaya ka ƙara. Kace tara. Wancan kuma ya ce bakwai. Lail wan nahar waqtilafi ba aka ce. Iktilafin ake kirgawa, ba lail wan nahar ba. Ɗaya baya yin ba tare da ɗaya ba. Amma kan kusa mata za a yin ta ba a yi ƙasa ba. Za a yi ƙasa, amma iktilaful lail wan nahar ba zai ba sai sun haɗu. Don haka takwas. Kowanne ɗaya abin da in ka tsaya kai tadabburinsa, inda yake so ya kai ka, ya tabbatar maka akwai Allah. Don in ba Allah ba, ba wanda zai halatta wayannan abubuwa guda takwas ɗin nan. Kuma kowannensu mai zama a kira shi wata bakan dabiya duniya duka gaba ɗaya. To in ba Allah ba, ba wanda zai haɗa. Dole wa'ina suna tabbata ma kai duniya na akwai mai ita. Saɓanin philosophers abun da suke faɗi. La'ayatin shi ne wasu kan ce wai ba su karanta Ƙur'ani, ce da sun san Ƙur'ani ne, sun riga Ƙur'anin ma. Illa iyaka ce suna da addini kafin can addinin Annabi Musa na nan, bayan nan Kiristanci zo ya same su, kafin waɗannan Annabi Ibrahimu na nan, Annabi Nuhu na nan, wane ne su kuwa nan arna ne, philosophers masu bautan ɗabi'a, masu bautan gumaka kuma. Daga baya ne aka soka wa gumakan ɗabi'a. Baina sama'i wal ardi la ayatin, akwai alamomi dalatin masu nuni ala wahdaniyatihi, akan kaɗaituwarsa. Don da daban-daban ake, wani yayi sama, wani yayi ƙasa, da an samu mushkila. Ya za a yi ƙasa ta yi, sama ta yi, kuma su yi munasaba da juna? Ya za a yi dare ya samu wuni ya fara, sannan su yi munasaba da juna, ba don mai su ɗaya ne ba? Ya za a yi duk inda za ka ga saniya a binni da daji da ina duk guda ɗaya ce, za a gano ta birnin nan a can aka ɗauko wacce aka raina har ta dawo ta zama saniyar gida. Daga saniyar daji ita ce asali. In ka shiga lokacin da muke zuwa yamma nan, malam, an ka ga jerin zabi sai ka ɗauka na wani ne, ba na kowa ne ba. Illa kawai inda za ka bambance su da na gida, ba su yadda da ɗan adam, suna gani kun garibi za su tashi. Kaga sun tashi garke guda sun fi 20, amma fa tashi suke da gaske su, ba irin tashi na gida ba, suna da ƙwari. To wannan kaɗai ka duba can, wannan kuma zaɓen waye? Zaɓen wasu Fulani ne a can ciki, tunda su ne mutanen dajeje, wannan ba na Fulani ne ba. Kana ma zaune za ka ga wani maharbi ya kama. Kai ba ka jin tsoron mai zafi, ce kai na daji ne, na Allah ne. To wannan abu akwai aya, amma li qaumin ya'qiluna. Ai yatadabbaruna, wa'inda suke tsaya suna tadabburin Alqur'ani. Sauƙi misalin aya takwas ɗin nan, kowanne ka ɗauke ta kana daga kwanci za ka iya tuna su, ka yi tadabburin su, ka yi tadabburin su, ka da a ƙarshe za su tabbatar maka Allah ɗaya ne, akwai Allah mai yin aikin nan. Can kaga ai wani mutumin karkara ne, ice sawu na nuna mai sawu, kashi na nuna mai kashi. Amma ga dare ga rana, ga sama ga ƙasa, ga ruwa ga rani. Kai, wannan bai nuna akwai wani mai aikata su mai hikima.
Tabbas ina nunawa. Tsabar hankali wankakke na tabbatar maka akwai Allah. Shi zai yi ma wancan mai wancan magana bai karanta Alkur'ani ba. Qur'ani bai zo masa ba. Amma ya tsaya yi nazari, ya yi nazari, ya ce kai, al'asaratu tadullu alal masiri. Al-ba'ratu tadullu alal ba'iri. Laylun sajid wa sama'un zatu abaraj. Fala yadullu ala sani al-hakim? Bala. Wallahi yadullu. Dan ka zo kana tafiya a daji, ka wuni baka ga ɗan adam ba, sai ga sawun raƙumi tambal. In dai ka san shi, nan ma tambal, nan ma tambal, yayi nan haka, ce kai, cikin dajin nan akwai raƙumin dawa. Sai baka gani ba, dandarmi ne wurin, sai ka ga sabon kashi na raƙumi. Tunda kashin dabba irin wa'annan ba najasa ne ba, ƙarshen ta sai ka ɗauka, ka ɗauka haka fasa, ka ce kayi, bari dai mutum ya san na yi eriyan nan ba a rasa raƙumi. To amma sama, kaga sama haka a ajiye, kaga ƙasar na ajiye, ka ce haka take. Haza nau'u jununi. Yanzu ka ce masallacin nan mu haka nan yin kai, amma fa kun yi sa'a da masallacin ku ya zama haka. Mu ma Allah sa namu ya zama haka. Sai haza majnun khalis, wani abu aka yi, amma ba shi kansa ba. Wasu mutane Allah ya halitta har suka zo suka yi abin da suka yi. Wannan akwai da don mutum ce bai san Allah ba, kai bai tsaya ya yi tadabburin ayoyin Allah ba, bai karanta littafin Allah ba. Ya zo ya karanta littafi, amma sharaɗi ya yi imani da Allah tukun. Don yanzu akwai wani har a cikin nan bai ma san mai ake ba. Wallahi wallahi bai ma san mai ake ba. In ka duba nan ka waya dama da hagu ka duba, za ga wanda ke bacci. Ya wa yaro. Shi ma dai bai kamata ba a irin wannan karatu tsakanin magariba da isha a bashi bacci. To amma za ka ga babban mutum yana bacci. Shi wallahi akwai abu mamaki, sai dai akwai marar lafiya. Akwai wanda ke da ciwon wata masifa ke cinsa na ciwo, to irin wannan ana masa afuwa. Amma ka tashi komawa zai, in ma ka tashi. Amma akwai wanda karatun ne baya ransa, gangan jikinsa ne a cikin masallacin, yana can wani wuri. Da wanda yake zaune a masallacin dole tursasa masa kai, shi ma ba ruwan shi da wannan karatun. Kamar yadda aka ce ku gama hayaniyanku ku tashi, amma baya tare da shi. Amma wanda ya taso daga uwa duniya izo ce lalle karatun Raddul Azhan ya kawo shi, to za ka ga komai na tare da shi. Kila wani bai da ma littafi, amma yana ta duba, yana ta waye goje, in ya je gida zai sake duba wannan aya. Akwai wani abu tare da shi. Amma liqaumin alqa sam'a wa huwa shahid. Amma in lam yalqa sam'a, bai ma san me ake ba, ballanta na ha'i tadabburi, ballanta na san Allah nan da iko, kai ikon nan da Allah ya haɗo hashi. Kun ga inda maganan wa'azi ne ake ko menene, ai kaga nan take za a gito da wacce ama wa fi anfusikum ayatun afala tubsiru. Ai kaga daga nan ma, daga wannan abu takwas sai ka sa kanka na tara. Anfusikum, ka duba rayuwar da kuke da halittanku da murɗa-murɗanku da irin kwaramniyan da ka sha haka kawo yau shekarar ka 70. Ka sha kwaramniya, ka tuno can inda suka ce wai nan aka haife ka. Ka dawo ka ga kwaramniyan wuraren da ka taka a duniya. Kila ɗan shekara 70 yanzu ka karyo ka zauna a inda za ka mutu. Dai Allah ya yarda ni dai to babu nan dai zan mutu, ina jiran mutuwa ne kawai. Misalin mutum zai ce haka wanda yake wanda abu nan, ko da zuciyarsa na san inda take so, ce kai ina ganin kaddara ta riga ta riga, sai dai inda rabo zan koma wuri kaza mutu a can, amma dai ƙarshe nan zan mutu. Ba ma irin mutuwan nan na sa rai ba wanda take tsautsai, kana zaune zaman zaman ka, ashe mutuwa za ka yi, ka kama hanya ka tafi can ka je ka mutu a can. Amma dai bisa zato ɗan shekara 70 yana da gida a irin nan wurin, Yana sa rai nan ya zo ne ya mutu a nan. Maganan ya rayu duk yi menene ya sake cin duniya, zai warke, zai mirmire, zai yi kaza, duk bata taso ba. Jiran mutuwa mutum yake. Akwai naharu. Wa kama qala ta'ala, kuma wannan ayan gaba ɗaya an dunƙule ta, kuma ta ƙunshi ayoyi haka. Allah yake ce ga wata mai kama da ita, wa ayatul lahumul ardul maitatu. Wannan alaman samuwan Allah ne, amma ta fi alaƙa da alamar tashin ƙiyama. Ta fi alaƙa da tashin alƙiyama. Suna da alama ta tashin alƙiyama, al'ardul maitatu, ƙasa busasshiya. Za mu ce wata nawa, wata 2 da suka wuce. Idan ka je gona ba abun da za ka je sai dai baƙin gyaran nan. A irin yankunan mu nan zu gyare ne. Yana cikin wani kogo ko wani menene dai na ice, icen busasshe, ba abun da za ka je sai wannan. Allah bashi sai rakuwa. Sai wane ne kai ta fama da ita. Ƙasa ta bushe murus. Abun da duk ka sa masa wuta fa ya cinye shi zai yi. To ga ta kaga wannan alaman an mutu kenan. Gaba ɗaya haka al'umma, wannan karan ba mutuwar ciyawa ce ba, mutane ne za su ƙare, halittu ne za su ƙare, masu rai ne za su ƙare gaba ɗaya, a zama ba wanda zai yi kira, ba wanda zai yi amsa. An zama kamar wannan ranin da ka gani komai ya ƙone. To haka ‘yan adam komai zai ƙone su ƙare. Ga ƙasar ahayainaha, muka raya ta. Wa akhrajna minha habban, muka hidda ƙwayoyi a cikinsu. Fa minhu yakulun. Yanzu kaga ina jin yanzu ƙasa ta ko ina ta kankama ko ballan sabiu. Ko ina yanzu ka duba da ruwan nan da aka yi, in ma ba ta tsira ba za ka ga ta kankama niyyar tsirin wurin ne tsandauri, menene ɗin wurin a haka za ga ne ciyawa ko ina ta feso, kaga ƙasa ta fara rayuwa. Ana sa ran ‘yan kwanuka nan gaba ruwa ruwa za ka ga ciyawa ta wadata. Ta wadaci mutane, ta wadaci dabbobi wanda za a ci. Wannan shine alaman tashin alƙiyama. Ko kuma kwatankwacin tashin alƙiyama. Za mu mace duka, mu ruɓe duka na ƙarshen, mu ƙeƙashe ƙasusuwa, iska ta juya su, komai ya zama ba kowa a duniya sai dutse kawai. Ne dutsen kawai. Lokacin da Allah ya sa in lokacin ranar ta zo, awar ta shigo, montin ya faɗo, lahazan ya gitto, ba abin da aka shi kenan sama za ta tsinke. Za a yi ruwa, Ibn al ce 10, 10, sai ga 20 go, na manta. Ko gomomi gomomi, haka dai kaga kwana 40 za a yi ana narkarwa. Sai dai wannan ruwan da za a yi ba ciyawa ce za ta tsira ba. Ba ciyawa ce za ta tsira. Ana wannan ruwan ta ɗauki kwana 40 ana ruwa. Can duk wani jiki ya tattaro inda yake. Amma shayi a Maiduguri, ka yi aski a Legas, to gashinka na Legas zai zo ya same ka, fatar shayinka za ta gangaro ta zo ta same ka, ko haɗe. In an yanke ma hannu a wani wuri ko an yanke fatar jikinka na wani, duk za a tattaro ta adadin aski da kai, duk gashin na zai taso, shi ne wanda zai dawo. Ya dawo cikin duk inda ke baka san ma yayin da ya zo ba. Haka zai taso ya biyo inda zai biyo, Allah ya kwaso shi ya same ka cikin rami. Ka koma, ku koma, mu koma, kowa cikakken halitta. A lokaci ya yi, ƙasa ta fara naƙuda. Ta fashe, ta tsatsage.
Za ka je ka tuƙui. Subhanallahi, sai waje. Ka fito ka ga a ina kake, me ake ciki, in kana daga cikin wanda mala'iku suka tara, ko kuma yaya aka yi da bishara, ko suka tare ka da gargaɗi, dubu ta cika yau. Gwaje-gwaje ya ƙare. Lokacin ku ya yi. Maganan da ake faɗa maka na alƙiyama ce. Wancan na ɓullowa, wancan na ɓullowa, kana tafiya kila da kyar da kyar kana lissafi ka je wani ya biyo ka daga ƙasa. Kai yanzu aka je Bashama Road ɗin nan, bai ba ko Bashama Road ba, makabartan Bashama. Suna ne gurin Bashaman, ba kabila ba ta Bashaman can ne ba. Inda aka sa mutum, an sake maimaita mutane, an sake ɗebo mutane an maimaita, kuma Allah ya san abin da za a sa nan da duniya ta ƙare. Zai ka duba kaburburan nan gaba da za su yi ƙasa. A sake kawo su su sake yin ƙasa. A sake kawo su ƙasar ta cinye, a sake kawo su ƙasar ta cinye har a ta da kiyama. To dole dukkan su a nan wurin za su tashi. Ga ta anguwar Ma'azu, ga ta anguwar Sunusi, ga can na Rigasa, ga na Kano, ga na Afirka, ga na Asiya, ga na Europe, ga na America, ga na tsallaken can Farisa, ga na ina, dukka za a haɗu. Awwaluna wa akhiruna. Kai, da ba dan mutum na ciki ba zai ce za a yi kallo. Amma ba zai kallo ba. Ba zai kallo ba, yaushe za ka yi kallo tunda ba sai za ka yi ba. Hakan na za a tarkato a yi wuce. Kamar yadda ka ga an yi ruwa, duk wata ciyawa da take ciki za ta tsira. In ma akwai mai makalewa, sai an yi shekara kaza za su fito, duk za su fito. Kamar yanzu a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, wata ciyawar sai kaka ta yi. Kuma irin nan a ƙasa a yanzu duk babu ko ɗaya a cikinsu. Kaga wannan ya nuna maka kowanne da yadda Allah ya tsara masa. La ayatin li ulil albab. Saboda haka nan wancan ya tabbatar mana akwai Allah, wannan aya ta tabbatar mana da tashin alkiyama. To ko shine matsalar. Mutuwa kaga ba a ma kawo ta ba, ba a shakkanta, kowa ya yadda zai mutu. Amma tashin nan kuma ga irin kwatankwacin tashi. Kaga ko ana gama tashi, to tabbas za a yi bincike. In an yi bincike kuma sai abin da hali ya yi. Ya kamata mutum ya kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, yana tunanin yadda zai sadu da Allah nan. Dole fa a yi tanadi. Akwai wani abu da ice a yi, akwai wani abu da ya hana a yi. To sai mutum ya tabbatar da yana nan inda aka ce a yi, yana can inda ya bar abun da aka ce a hana, ya tafi ya bar shi turi. Waja'alna fiha jannatin. Allah ta'ala haka ce muka halicci gonakai, ‘ya'yan itatuwa iri-iri, min nakhilin, na dibinai. Wannan wa'inda aka rena a gida, ai har dajin akwai dibinai. Yanzu sai a ce maka idan misalin kana cikin daji, ka samu masanin daji, sai ce maka in kana son doya akwai doya, ga doya, ba ta kowa ce ba. Ka haka ya haƙo maka doyan daji ku dafa ku ci. Doya ce kuma ita ce doya sosai. Min nakhili wa anabin wa fajjarna fiha min al'uyun. Haka muka ɓuɓɓugar da idon dunan ruwa a ƙasan, za ka je ka yi tafiya can ka tadda dausayi, ka tadda tsakiyar sahara waha. Dibinai ne ya kewaye wurin, tsire-tsire ne ya kewaye, kana tsallaka sahara ce. Ka tadda daga nan ga irin na nan ga irin na can. Min al'uyun. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Liya'kulu min thamarihi, don su ci daga wayannan 'ya'yan itatuwa. Shi yasa ake cewa kaga ɗan adam ga abun da aka sa ka, sai ka tafi kana aikata abun da ake yi maka. Ba ku gane ba. Kun gane, tunaninku ne bai zo kai ba. Shi wannan ga abun da aka ce ma i kaza, i kaza, za a kawo maka abun nan, sai ka je ka ci gaba da yin abun da za a zo a yi maka.
To ga mataccen misalin, ba ku gane mai rai ba. Kai ne ka je gona za a kawo ma abinci, matanka za su kawo maka abinci, da ka je gonan baka yi noma ba ka kama girka abinci. Akwai wanda ya fi wannan sokanci? Ka tabbatar da ka ba su cefa da za su dafa abinci su kawo ma wajen irin ƙarfe 12. Kai sun kawo maka ma shaura. Tun da muka koma gida mazajen noma da asuba duk duk kuna gona. Bayan kun gama ɗimama jiki, jiki ya fara ƙaiƙayi, an fara gumi, sai dai in yunwa yunwa ta gitto sai ka ga mutane da shaura. Yaro ya kawo muku shaura. Ya ɗebi ice ya koma. Ko kuma ku gyara tuwon nan daga nan maza su dama jiki ya gama ɗumi su koma zarya da garma. To shikenan da ka zo gona sai ka lalace a tara ice. Za ka kawo shaura ka karya ka ci gaba da kuma girka na rana. Allah ya tare mana abun da za mu ci gashi nan ko ana, amma muka zauna duk inda muka tafi ka ga mun tafi neman abinci muka tafi. To ai ya riga tare mana shi. Ba abin da bai sama mana ba. Gashi nan babu wahala, amma can za mu je mu wuni a kasuwa. Wani ma yanzu bai tun safe bai fito daga kasuwar ba. A wuni a gona, a wuni a kaza, a wuni a menene, ana neman a tara da yawa. An tara na ci, an tara na sha, na shekara ɗaya da na shekara 2. Sayarwa ake so a sake gina gida. Bayan an gama gida, kana nan ka gama gidanka ka mutu. Sai me? Kaga abin da aka je ka yi a duniyan baka yi shi ba. Abinci Allah ya tsaya maka shi. Ɗan kaɗan za ka yi sai ka samu abin da za ka ci. Amma abin da ake neman ka ibada, to ba ibada, ba ka kafa ibadan ba. Har ma ana ma zaune kawai shaiɗan ya turo da karusa suka ce daina ibada. Nan ƙasan ba ƙasar Allah ba ce ba, ba kuma ta Annabi Muhammadu ba ne ba. Saboda kana ba za a yi mana Muhammadanci a ƙasa ba. Mun za ka yi sai dai a sace-sace. Kai, wani irin tunani ne namu. Abinci an tare maka, an ce ka zo ka bautata wa Allah, gashi nan kana ta neman abincin, abincin da aka tare maka gashi na abincin ɗin, za ka je lahira kuma baka yi wa Allah komai ba. Liyakulu min samarihi wama amilatu aydihim, hannayensu ba su yi shi ba.
Haka rayuwa ta.
Rayuwa i?
Haka rayuwa.
Eh, ta tafi. Wallahi ta tafi ab. To tun da gashi nan bai abin da ɗan kaɗan za ka tuge sai ka gasa ma abin da za ka ci. Amma yanzu saboda sabon Allah wurin da mai 70 ba a bakwai. Amma har yanzu da inda ake haka. Kana gangarawa yan gangaren nan wajen Naija Naija nan wajen Lakwaje Lakwajen nan wajen menene menene nan in ka gangara dajin abe me yake da suna Ilorin nan dajin Oyo ɗin in ka je ba taki. Hatta suna kallon wani taka taki yancin dariya suke nan Nasarawa State. Doma da zai ce ai wallahi mu malam ga takin shanu nan gashi nan ko ina ma. Ba ma ruwanmu da shi inda takin shanu ba takin shanu in mun noma masara yi yake yi. Sai ka doma ya ce har na fara magana da shi to yanzu ya za a yi mu samu can tirela na zuwa. A kaga ba sai mu je a lodo mana a kawo ba, sai mu duba kuɗin mai. Da kuɗin mai da menene da za a je a ɗauko, in har akwai riba ai mu je can mu dinga ebo kashin shanu. Ko a je a yi lodi, lafiyayyen lodi, a gani akwai riba. A taɓa mana kashi. Su can babu wannan tukuna. Nuka ta zaizaye, ta zaizaye, ta zaizaye, ta zaizaye. Ka wuni tila in ka tashi abin da za ka yi da kaka ba ka fi kai rungume ba, ba ka fi kai rungumen gero ba. Saboda ba taki. To an bar Allah. Shi gana Allah mai kwashe albarka. Liyakulu min samarihi wa ma amilathu aydihim. Afala yashkurun, yanzu ba za ku gode wa Allah ba. Godiya ga Allah shine ku yadda ishe ku san ni'iman nan daga Allah take. Ku gode wa Allah da bakin ku abin da ya muku da harasan ku.
Sannan ku tsaya wannan ni'ima ku maishe ta zuwa ga Allah, akwai abin da Allah ya ɗora maku. Ya ce in kun yi haka, la in shakartu azidannakum. Za a daɗa muku albarka, za ta ninku, ba za ta zaizaye ba, sai dai ta ninku. Sai dai ta ninku. Da na ji mu can wajen mu abin da muka ɗauka iya haƙa ƙasa da kai iya albarkar da za ka samu. Sai na ji a garin na ana ce in ka haƙa ƙasa da yawa albarkar ka wuce albarkar. To na rasa gane sirrin haka. Ko kuma mu ma can wurin ya zama haka yanzu, oho. Domin dai duk inda aka yi dankali kasan za a yi manya-manyan kunya kai. To nan inda aka yi dankali baɗi duk abin da ka shuka a wurin zai yi. In dawa kasa za ta yi kitika kita, in gero kasa zai kitika kitika. Nan kusa ce idan ka haƙa da yawa ka wuce albarkar. Ɗan sama sama albarkan take. Da haka sai dai ka ɗan kakkarta haka ka kakkarta. Ai kaga lokacin da aka mana irin wani mahaukacin haron nan, mutane suka ce an wuce wurin, an wuce albarka, an wuce albarka. Tun da irin wasu mahaukatan ƙarafa ta ke da shi. In yi shiga ƙasa haka yake shiga kawai ya juya ƙasar ta yi ta juyo. In wai don wani ɗan kututture, wasu ƴan kututture haka yake motsa su, sai dai bunne muku su a cikin gonan, ƙarshen ta su zama taki. Ƴan manya-manya za ku bi ku ciccire. To lamarin dai gashi nan. Duk wanda ya bar Allah, to ko Allah ya bar shi. To da haka nan wa'annan alamomi ne na tashin alkiyama. A kuma duk wanda aka nuna ya za a tashi, za a tashi, notice ne ka kai to me ka tanada, me ka tanada. Allah dai akwai shi. Alama takwas wanda a ciki za mu iya fitar da wasu alamomin ma. Tashin alkiyama kuma wannan aya ta Yasin ta nuna mana lallai ne za a tashi. Gaba kuma wahala tashin nan a wurin Allah ga ma sigar kwatankwacinsa. Banda in ka bibiya Ƙur'ani za ka samu waɗanda suka tashi, waɗanda suka tashi, waɗanda suka tashi, alama ba iyaka. Kaga dai farkon wannan suratul Tabaqara na a ba mu zo wurin ba ko suna gaba nan. Wayannan mutane wanda suka fita daga ƙasa hadarar mauti. Aka ce su mutu, suka mutu suka tashi. Wancan na Bakara mai rikicin nan na Annabi Musa nan ma ya tashi. Ga can gaba Ali Imrana ne maganan Uzairu, ga can yan kafi, ga can yan kaza, ga yan wuri kaza, wanda mutum zai iya tashi. Allah na da ikon ta da mutum, amma ba mutum ne ke ta da shi ba. Ga ma a yaƙini da makaranta a wannan sallah, wannan abu na din mutum ya roƙi Allah ya tada masa da jaki. Har sai da aka ce ga kasuwar da aka sai da jaki, ga kabilar da suka sai jaki bayan nan. To Allah ka ba mu imani. Now. Eh? Ba na karanta shi duka. Ban karanta ba ko? To bari in amsa tambayan faɗi. Eh? A'a, wannan wani shirme ne ma ba ka gane ba, bai cutar da kai a wannan tafsirin. Ɗabi'ar al'ada aka ce nan garin ai za ka ji suna cewa in ka haɗa ƙasa da yawa ka wuce albarkar. Sai dai ka ɗan haƙa sama-sama. Shi kenan sai amfanin ya yi. Sai na ce mu nan ya saba da wajenmu. Za ka ji ai har maroƙa suna cewa ƙasa na da albarka, ce amma in an haƙo sosai. Ko in an tono ta za ta yi albarka. In ko ba tona ba sama sama malalata ne haka za ta zauna haka. To harkan dai wannan ba ta shafi maganan tafsiri ba. Ba ta shafi tafsirin ba. Ana magana ne albarkar ƙasa. Subhanallazi khalaqal azwaja. Kai tsarki ya tabbatarwa wanda ya halicci nau'una biyu biyu, azwaj. Kowanne miji da mata, miji da mata, miji da mata. Kullaha mimma tumbitul ardu, daga abubuwan da ƙasa ke tsirarwa duka miji da mata, miji da mata, miji da mata. Wa min anfusikum, haka kuma miji da mata. Wa mimma la ya'lamuna, daga abubuwan da kuma ma ba su san su ba. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Aya ta 165. Wa minan nas, za ka samu daga cikin mutane, man yattakhidhu andadan min dunillah, akwai wanda ke ɗaukan gumaka ba Allah ba, ma'ana gairuhu ba da thubutil adilla, bayan wannan ainihin hujjoji sun tabbata Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Daga mutane sun ɗauki andadan min dunillahi. Wani ya kama kuɗi, so za su fidda shi. Wani ya kama mulki ko ya kama masu mulki, su za su tsallakar da shi. Wani ya kama gumaka, yana ganin masu hidima wa gumakan nan ne za su fitar da shi. Wani yana nan ya kama aljanu, wani ya kama waliyai na gaskiya da na ƙarya, wani ya kama mutane, duka sun ɗauki andadan min dunillahi. Man yattakhidhu andada min dunillahi, shine andadan ice asnaman, gumaka. Duk abun da ka kama ainihin ka ya raba ka da Allah, shine ɗagutunka. Au kullu ma'budin, ko kuma a'a, kullu ma'budin ghayra Allah, duk wani da ake masa ɗa'a ba Allah ba. Wasu sun kama shugabanni, wasu sun kama kuɗi da masu kuɗin, wasu sun kama aljanu, wasu na bautan annabawa, wasu na bautan itatuwa. Shashanci ya kai ga ɗan adam, akwai mai bautan shanu. Bauta sosai, ba maganan wancan masu kiyo da kiyo gyarba su da Allah ba, bautansu suke a matsayin dukiya ne, ba bautan a matsayin shanun ake bautatawa ba. Kamar misali ne, wayancan daidai suke da masu bautatawa kuɗi zalla. Kuɗi kawai suke nema, ba abun da ya dame su da sallah, ba abun da ya dame su da shari'ar musulunci, ba abun da ya dame su wannan halal ne wancan haram ne, ba abun da ya dame su wannan kaza ne. Su dai kawai kuɗi su samu, su dai kawai shanu su samu, su dai kawai mulki ya kafu, su dai kawai kaza ya in sun je lahira ma da wannan za su je lahira. Kaban suna da wani alkawari da aka yi musu, ko zo lahira da kuɗi, wanda ya zo lahira da kuɗi ya huta, wanda duk izo lahira da shanu ya huta, wanda duk izo lahira da ainihin mulki ya yi mulki, duk wanda ya mutu ya daɗe bai mutu ba, shi da ya mulki, aljanna ta tabbata gare shi. Kai ka ce haka suka ɗauka. Maganan Allah ya ce halal, ya ce haram, maganan Allah ya ce a kawar da kaza, a kawar da kaza, a tabbatar da kaza, maganan Allah ya haramta, gaba ɗaya baya gabansu. Ittakhadhuha aliha, sun ɗauke su abubuwan yi wa ɗa'a. Kuɗi su sa mutum ya aikata abunda hatta annabi na ce ta isa abdul dinar, ta isa wanta kasa. Bawan dinari, bawan dirhami ya halaka, bawan gyara ɗaki.
Bawan gyara kaza, bawan kaza ya halaka, ta isa wanta kasa. Ittakhadhuha aliha. Duk abin da ya raba ka da Allah shine gunkinka. Warajau minha ad-durra wan naf'a. Suka sa ran cutuwa daga wa'annan gumaka nasu idan ba su bi su ba. Suka ƙudure amfanuwa in suka bi wa'annan gumaka nasu. Suna ganin akwai nasara. Wa qarrabu lahal qarrabina, suka dinga gabatar musu abin da ake gabatarwa. Da an ce qarrabina, yanke-yanke da ake, menene da ake. A yanzu abin da ake yi ya wuce yanke-yanke. Yawan an ce ga wani nan yana da haske ya fito zai yi siyasa, kaga yanke-yanken da ake masa, kaga kyauta da ake masa. An yi tarihi, ya kamata an rubuta shi, na magana ce maka mai tuyan kosai ta ba wa ɗan siyasa miliyan 1 sadaka. Kai, wannan al'umma ta kai inda ta kai. Kai, an daɗe da ruso a ƙasa. Miliyan 1 a wancan zamanin da ta ba da miliyan 1 ɗin nan, in ba na zaƙe ba, kusan miliyan 1 ɗin nan zai kai miliyan 10. Ko? A canje kuɗi na yau. Tunda aka yi wannan abu, ina ga ya fi shekara 8. A abun nan ɗinsa dai na farko ta ba shi sadaka miliyan 1. To a yanzu zai kusan miliyan 10. Ce ka gani, wannan mata ba ta san Allah ba, ba ta san manzon Allah ba. Garin su ciki ike da talaucin masallatai. Ana buƙatar makaranta, kai ana neman littafin karatu ma da za a yi karatu da shi. Ana neman wuraren da za a zauna a ba wa 'ya'ya ƙanana tarbiyya babu, sai dai zauruka zauruka. Amma yau ta ɗauki miliyan 1 ta ba wa ɗanta zai yi siyasa, yana siyasa tana tausayinsa. Ta ba shi miliyan 1. Kai ka san wannan tana da imani, gobe a aljanna ma kila wannan ɗin nan ɗan nan nata zai wuce samun wata aljanna. Karrabi. Tana gudun ɗanta ya kunyata a duniya, amma ba ta gudun ta tozarta a lahira. Wal kuhan, kaga qarrabina ne, ana gabatar musu da qarrabi. Yanzu ake qarrabina na gaske, yanzu ake ba da cin hanci da gaske. Wal kuhan, da bokaye. Bokaye. Yanzu ina gaji an ce an rasa jinjiri. An rasa jinjiri, an tadda ba idon duna an kakule su. An rasa kaza, an rasa kaza, an rasa kaza. Abubuwan da yawa sai wanda ka ji. Ji dai ba yi da amfani ji. Tunda ba za ka iya yi komai a kai ba, kyanta ba ka ji ba ya fi. Duk da dai ka jin kila ya fi. Alladhina ittakhadhu arbaban, wanda aka ɗauke su iyayen gida. To wa'annan gumakan, ko wa'annan 'yan siyasan, ko wa'annan attajiran, ko wa'annan malaman, ko wa'annan shehinnan, su ne abubuwan yi wa ɗa'a. Waqtara'u ahkaman, suka ƙirƙiri hukunce-hukunce bit tahalili wat tahribi wa gairiha. Fa hasabuhum amsalan lillahi, suka ɗauke su ai daidai suke da Allah, duk abun da Allah zai maka wa'annan za su yi maka. In ma Allah bai maka ba, koma wurin wa'annan za su yi maka. Bi dhununihimul fasida. Yuhibbunahum, suna son su, bitta azimi wal khudu'i ka hubbillah. Tunda in aka ce maka ana irin wannan taro, mai kiran Allah in ya kira ya ce hayya ala salah, za ce mu ƙarasa, in an gama ma yi sallah. To kaga wayannan suna son andadin su sama da yadda suke son Allah. Ko ƙungiya ce ta addini aka ce hayya ala salata ita shi ayi sallah, to malam ka tabbatar wa'annan ba ƙungiyar musulunci ba ce ba. Yaushe da ina ga cikin karatun da nake karantarwa ne aka ce yanzu misalin ana maganan daga farƙi ɗin nan cewar in aka ce hayya ala sala, ga bukatu sun taso, wanne za a ɗauka? Malamin ice idan kana zaune a gaban Allah a al'arshi, ka ji an ce hayya ala sala, to ka tashi daga al'arshi ka je kai sallah.
Kana sai dai Allah ne ce maka zauna kai banda kai. Amma idan kana zaune a al'arshi, kana roƙon Allah a al'arshi a gaban Allah, sai ga mai kira ya kira ya ce hayya ala salah, tashi kawai ka je kai sallah. Ka amsa wannan kira na Allah. Yau ga yadda sallah ta zama, ta zama al'ada malam. Al'ada. An buga, an buga, in an yi kaman an leko sai ga an koma gidan jiya. Ni na ɗauka kusan ni ne kaɗai abun nan ya rikicewa, ashe ba ni kaɗai ne ba. Jiya da daddare na ji wani mutum yana yadda kasan zai tashi yi duka. Akan ice in addini sallan da ta zama kaza yau ita ake da gwararab gwararab fararab fararab. A gama tafi inda za a hai jama'a mu ji kunyar Allah. Wauta fa ba hujja ba ne ba, don dole irin wa'annan kalmomi su dinga fitowa. Ba fa wancan zai zama haka ba. Abubuwan a ce misali idan ma ba kwa gasa da liman sai ku dinga gasa da mamu da mamu. Na san lokacin da aka kama sunna an samu wata matsala da ta janyo guje-guje a sallah. Ita ce da akwai ladan. Idan liman ya yi sai ladan ya yi, sai a taho. To yau sai aka ce da ladan da mamu duk ɗaya ake, ma daina ladancin. To daga nan ladan bai yadda ba, dole sai i koma abokin liman. Sai koma abokin liman. Ina kabba liman na yi, to dole yana so ya bambanta da shi da mamu. Kako dole bi liman a gindi, su ma mamu sai su biyo shi. Na san lokacin da muke rige-rige da ladan. Ban manta ba, muke rige-rige saboda mu tabbatarwa da mutane ladan mamu ne. Ladan ba liman ne ba, don ga alasufika ta je ko ina. Ladan in ma ya ƙi barin ladancin to shi kenan sai mu yi tare. To nan muka dinga zubawa, ba mu yi la'akari ba ashe muna tafiya tare da liman. Mun gyara hi isa ba a gyara ɓarna da ɓarna. Badalan mu gwada gudu mu bashi sai za mu ce kawai tsaya za mu yi toka daidai. Duk ma wacce za a yi toka daidai. In ta ɗaura sai an canza maka wuri, to za a canza ma wuri kuwa. To wannan rige-rigen to har yanzu ina cutar mu. Don duk wanda ya saba da wannan faya za ka ji malam ya gitta. Shi yana so ne ya zama shi ne awwalu man qala, ba ruwan shi da a tafi bai ɗaya. Akwai wani abu in kuka yi tunaninsa za ku ce kai muna da aiki jama'a kafin mu haɗa kanmu. Wannan na son ya fara yi wanda kamata a yi naku ya fito gaba ɗaya. Liman ya gama nashi. Ai kaman akwai baƙin ciki ka kwatanta sallah da wasa. Akwai baƙin ciki. A ce maka ai kaga coach shi zai fara nuna aiki. Idan ya yi ƙarshen ta sai ya ce ku yi. Ya tsaya a auren ya sake yi ya ce ku yi idansa. In kun tashi ku gaba ɗaya za ku yi. Ba za ka bari sai waɗannan ƴan uwanka sun gama saboda ka nuna wa duniya ka yi daga baya irin na shi fidda kai zai. Abin da za ka lura da shi ya yi ya gama to sai ka yi. Ya gama ce Allahu Akbar. Na fito da wani abu kwana da dare sai na wayi gari ana yin wani abu shi ba. Kaga ɗaga hannu, tunda ana magana ɗaga hannu, hatta ɗaga hannu ya ja mana ya burkutar da sallah. Tunda me Allah ya kalle mai yana cewa sallan ya rafar da hannu. Fice wai ba liman ne mai faɗa na maka wani shi ba attajiri ba, shi ba malami bai ce alhamdulillah mu dai makarantun nan na islamiyyan nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka malaman nan da alheri da alheri. Wallahi irin sallan nan ta yarfar da hannu duk ƴaƴa ba sun iya. To sallar yarfar da hannu. To ne ina ga a lokacin da yabo yake yi. Don a cikin jama'a fito ina ta yabon yin abun nan, don mu ma na lokacin mun ɗauka yabo ne, amma yanzu ina gaban ba yabo ne ba. Sallar yarfar da hannu ya ake abu sai ba ka gama ɓoyewa. Ya ɓoye ba gaba ɗaya zauna ya abin nan. Sallar yarfar da hannu, hannun bai wuce ƙirji. To yanzu in ka an ka gama ga za a yi nafila sai ka ga masu sallar yarfar da hannu.
Ko? Allahu akbar. Haka kake yi. Kamar ina da wani ɗan daɗi in ya tashi ka yarab yarab haka. Kuma ina yin sa ala basirati bi izza. An ce ya san ya ɗaga hannu in ma sifatun nabizi aw rahibi. Duk abu ɗaya zai baka hannunka ya ɗaga sama. To akwai ran da na yi sallah hannuna da ya ɗaga sama wani hayayar ku. Haka na yi shi ya gama ruku'u. Sannan na haɗa shi da kabbara, na ɗaga hannun na ce Allahu akbar, sai da ji shi a ruku'u ya ce Allahu akbar. Ya gama ruku'u. Wannan ɗaga hannun da na yi haka kafin in ɗaga hannu shi ya yi ruku'u. Ka rasa mata idan za ka bullo, za ka tafi ka dinga sallah kai kaɗai? A'a, sai dai fa duk mutumin da yake yin haka fa za ta fa ta zama akwai hatsari, domin akwai malaman da suka tafi bai da sallah. Akwai malaman da suka tsaya abin kyama ne sallah akwai ta. Idan kai kabbara harama ne ko sallama, wannan kata'an in kai tare da liman baka da sallah. Wannan ittifaqi ne. Amma wancan wasu suka ce kai ba kai kaɗai kake sallah ba, kuma ba da liman kake koyi ba. Tun da ma akwai babi saman babin koyi da liman. Koyi ka ku ba dama kai kwaikwayonsa baka ga yadda yi ba. Ana samu da a ce misalin alhamdulillah mun fara tattake sahun farko, to da sahun farkon nan ya tsaya, kaga sai mu ɗaga mu fara doko sahun baya. Ko ga waɗanda za ku ya aka yi sahun farko suna yi daga baya ko kuna yi a farko. Ko kaga sai a koma a sarwa. To amma sahun farkon bai samu ba, mai binsa bai samu ba, ya za a koma na baya? Wannan abu kuma ashe duk masu hankali yana cin su a duniya. Don jiyan nan na ji daɗi dina daga cikin da jiya na shiga wani hali ko ɓacin rai ne kawai ba wani abu ba. Amma a ƙarshe da na ji wannan mutum na magana na faɗa, wai mai isa mu jama'a ne suke irin wannan sallah fa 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 jama'a. Rige rige. Idan ba za a yi rige-rige da liman, ai a yi da ladan, ko kuma a yi ce to ba fa ladan. Ladan yana yi ne a rashin ba a ji. To yanzu sautin liman ya kai ko ana. To haka dole a samu, kuma babu inda wannan abu ba zai tafi. Labudda ka tsaya ka kalli liman ka ga me yayi. Sauti wani ya ce ni wala na rasa ma yadda za a dole dai liman shi ike bin mamu a amin. To kako ba na jin haka ike a rubuce. Mu a Malikiya ba a ma amin sai a ɓoye. A ɓoye ake yi. Amma akwai mazhabobi, akwai hadisai ingantattu da aka ce a iya amin a bayyane. Kaga ba za mu fito mai faɗa da hadisi a fili ba. Don ba mu samu wata ƙwaƙwaran maganan da za mu kawar da wannan amin a bayyane. Ce kai ba zai kawo ba. Idza ammana al-imamu fa aminu. Yanzu kuwa sai dai a ce ya Imamu idza ammana al-ma'munu fa amin. Haka aka juye shi. Idan mamu suka yi amin, to liman ka yi. Ta haka aka koma. Ko da to ka tsaya mana ka ji sautin, idan ka ce gairil magdubi alaihim wala dhalin, kai shiru da bakinka, za ka ga sun yi amin ɗinsu. Na sha yin shiru sai ga an yi amin ɗin, ko da ni ko ba ni za a yi. Abubuwan nan fa mu yi a hankali. Sallan nan da muke muna sa ran za a biya mu. Kuma mu ɗin nan mu ne muke ta karantar da al'ibadatu mabaniyatun alal aslaini, al-ikhlasu, al-mutaba'a. Mutaba'a yin yadda annabi ya ce shine ya ce idza amana al-imamu fa aminu.
Imamu da yake sallah.
Eh?
Imamu da yake sallah sai kusan ya kusan gama aiki sannan sai ya kabbara.
Shi ma ba daidai yake ba, amma wannan karfa mana asiri ba shi a nan. Yanzu mu yi fama da namu, duk da dai kila ya shafe ka can.
Mutum ya kasa haƙuri
A wannan duk gyarawa ba fa a gyara ɓanna da ɓanna. Kila shi ma yana tunanin in yayi za ku yi tare, sai ya bari sai yayi tukuna sannan ya kabbara. To ƙarshen ta za ka mutane bin su suke so ma su je su zauna haka suna jiran shi. Yace Allahu akbar, su ce Allahu akbar. Ya miƙe, su miƙe. Yace sabi Allahu liman hamidahu, suna tsaye za su ce rabbana wa lakal hamdu. Kaga an canza sallah. Duk aiki ana yin sa ne tare da kabbara, ana magana, ana yin ta ne tare da aiki. In ba wancan na tsayawa ba na raka na biyu, sai an miƙe cak tukuna. Wannan miƙe an gama tsayawa, a ita ma za ka ji da dama mutane na takabbara. Saboda wani ya ce ba aya ba hadisi. Musiba kan musiba. Wa ina ma na tsaya dai tukuna. Eh.
Wajen
Mm.
liman ya ce
Mm.
Dole kenan sai mun ba da wasu.
Sai an ba da mintuna. Eh, dole sai kun ji sautin liman. Sauti, idan ba ku ji sautin liman ba ran nan ku yi shiru. In kuka yi amin ba ku ji liman ya yi sauti ba, kowa zai shiru. Wani abu ya faru. Amma yanzu ko yi shiru ko yi amin ko amin ɗin ku za ku yi. Shi ne wanda za ka tuna saurari sauti. Ko da tazarce ya yi, yi wasalul jami'i in ji masu ƙira'a. Ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin amin. A haka wanda sai a riga ka. Wasalul jami'i. Kaga ba magana aridul lisukun naja. Wala dallin amma sai dai ma fita fata ghairil maghdubi alaihim wala dallin amin wala dal kalibiyul musaqqal la budda hada wa wala dallin amin, sai dai ai haka. To za ce ko ka canza tafiya. In ku ba haka ba to sai dai sun yi za ka yi. Kana fara ja to sun shirya amin ɗinsu yanzu. Ka tsaya su amini. Na ce muku ina na tsaya.
Wa minan nas.
A an gama mina nasu tun yaushe kai to. Kana baccin ka. An gaba ma ana je ƙarshe ne ma amsalan lillahi ya ko bi dhununihim al-fasida. Yuhibbunahu bit-ta'zimi wal khudu'i. Suna son wa'yancan iyayen gida nasu, wa'yancan andado, suna son su, suna girmama su, suna khudu'i a gare su ka hubbillah. Don za ka ga nitsuwar da ake a ƙofan attajiri mai kuɗi ba a yin ta a masallaci. In dai ce baya son surutu to kuwa zai shiru. Nitsuwar da ake samu a fada, a ƙofar fada, a ladabin fada ba a samun sa a masallaci. Ladabin da mutane kan yi a fada ba sa irin wannan ladabin a ɗakin Allah. Na san dai ba safai ba akan ji waya a fada, ban ƙi ba wayan sarki. Daidai ko wayan sarkin shi wannan zai iya abun nan ko wanda isa a ciki da yake doka wacce ba ta Allah ba akan talaka take. Sauran wanda ya isa shi wannan zai komai nashi. Kai amma shi ma dai da ɗan wahala. Ka hubbillah. Ka hubbihim lahu wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ma'abota imani sun fi tsananin soyayya ga Allah. Min hubbihim li andadihim. Irin yadda wa'incan ke son abun nan. To amma fa yanzu ana akasi. Gashi ba ku da gumakan amma kuma Allah ba a girmama shi. Sai dai kila gumakan da ake da su ma'anawiye ne ba a kane su ba. Shi isa mutum bai iya girmama gunki ya girmama Allah. A to hawa fa. Afara'aitu man ittakaza ilahahu hawahu. To duk mai bautan hawansa ba zai ga girman Allah ba. Bai iya girmama Allah, hawansa yake girmamawa. To don haka nan ba dama ya girmama Allah. Yasa kawai za ga masallaci kwaran kwaci. Kwamacala.
Saboda kanan haka. Amma da a ce masu imani, ladabin da suke a ɗakin Allah ya wuce ladabin gidan sarki. To yanzu in mun ce mu masu imani ne, to ladabin da muke a masallaci ainihin bai kai ladabin da ake gidan sarki ba kwata-kwata. Ana ce yanzu nan an gama karatu, za ka dan kuma kwata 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 kwata. Maimakon manya su nuna nutsuwa, za a ji daɗin don kwashe yara. In manya suka nuna nutsuwa, to kaga matasa yan amru bil ma'rufi za su tashi, wa'annan yara hana su ba zai ba da wahala ba. Kowa ya tashi ya ɗauko littafi zai karanta, ce kai yi nafila, yanzu lokacin nafila ne. Har yanzu ba mu da matsala akan nafila, mun gamsu, mun gane ko meye nafila a ƙarƙashin ko a karatun muktasar. Akwai nafila kafin, akwai nafila baya. Wannan ɗaga ƙafa da aka yi, an ɗaga wa ƙafa na nesa su taho, na ciki wanda bai da alwala ije yi alwala. Amma sauran yara, to malamai da kuke za ku koya musu nafila. Iyaye da kuka zo da yara wa'inda suke ba su yi bacci ba, alhamdulillah, yara na akwai ƙoƙari tunda sun kama sosai. Wanda ba sa bacci za ga da gudu ya ja ɗauko ƙur'aninsa, ya ɗauko kaza, ko ya buɗe alifin ba'un ɗinsa, ko ya buɗe bagadadinsa, ko ya buɗe ainihin karatunsa da aka bashi hadda ina ta ya ce to yanzu ina fila. Malamai ko masu sunan malamai, fata Allah ya mayar da ku malaman. To abu da za ku yara kenan, ku tashi ku yi nafila, ku tashi ku koyi nafila. Kai ma ina fila, kai ma ina fila, kuma dukkan ku sai kun sa hannu, ba za ku bar wa mutum ɗaya ba. Aiki ne na Allah, Allah ne kawai zai biya ka. Ba za ku yi nafila kaza, wannan ku yi nafila. Na san idan mutum ya fara ya shi kowa sai banza da kai, kai ta kai kai kaɗai. Idan ko ka ba mai taimakon ka, kai kai ka ba mai taimakon da kai ma ka tarkata ka watsar. To ba haka ne ba, fata ka cije har Allah ya turo i kawo wanda zai taimake ka, ya zama irin wannan karatun ya fahimce shi. Don yanzu za ka ga an gama sallah, an gama karatun, ba wanda ya fahimci abin da aka yi. Duk wannan bayanin da na yi ba za ka gan shi aikace ba, ba ka ganin sa. Ke to mu yi a haka. Amma da ya dace a samu ladabi a ɗakin Allah ya fi ladabi a gidan sarki, tunda Allah muka yi imani da shi, gaskiya manzon Allah muke bi. To ya aka yi masallatan mu babu nutsuwa, babu ladabi? Kuma sannan duk magana nan da ake fa, kowa yana ɗauka shi fa ba da shi ake ba, ko ya shafi malamai ne. Suna da ke so in kira ko in bari. Wane za a ce wane ya ɗauka shi ba da shi ba. An gaya mutane masallaci ga san ba su ɗauka ba. Wannan ya ɗauka, an gaya mutane so ya mutane masallaci na kusa da kai. Tunda in an yi haka za mu koma wacce bidiyar ɗin, dole ba za mu iya sallar nan ba, za mu yi dole sai da agaji. A bar wa mutum ɗaya ɗin nan ba zai iya ba, wata rana za a waye gari baya nan, ba rana ce shi ba, in wata ran ya hudo, wata ran ba zai hudo ba. To amma ya zama masu yin da yawa, wannan ma zai yi, wannan ma zai da kusa da shi, ba sai ka tafi yawo ba, na can ɗin su ma akwai su. Kai kuma da ka san ka zo da yara, labudda a'a, ko da baka zo da su ba, amma kai ka san malamin makaranta ne, dole ka fita ka karaɗe. Shi ne zai sa idan za a yi kabbara a yi ta gaba ɗaya. Dole haka za ka gaji, kana cikin ka gaji, suna cikin, ana cikin daidaita sosai, ka je ka kabbara sa same mu. Ko har wannan kabbaran da nake kwa same mu ba daidai ba ne ba. Don ya dace in tabbatar da duk na cikin masallaci kuwa ya tsaya wurin tsayawarsa. Matan da ke ciki kowa ya riga, kowace ta shiga layi tana tsaya matsayinta. Yanzu duka an nitsu, an gama komai, ana jira ne a ji umarni. Shikenan an tabbatar da tsayuwanka, ba wannan ne zai gyara, a'a, wanda alhakin tsayar da mutane ko amanan tsayar da mutane na hannun liman, sai ko wanda liman ya naɗa. In ku ba haka ba, ka gyara naka tsayuwan ne kawai ake so.
Ka gyara naka tsayuwar, ka bar sauran. In ma wani ne wanda bai tsaya daidai ba, alhaki zunubi na kan liman, baya kanka. Shi ne bai tsaya ya yi abun da ya dace ba. In kuma ka sa shi, to shi kenan, dole ne ya aikata. A duba can an yi, an daina motsi, an daina, ba mai shiga, ballantana a samu mai fita. Ba shi kenan, ce ta jama'a kuwa sai izini ya zo. Istawu, ba shiga sallar ba. Zuciyarka gaba ɗaya ta dawo tare da kai. Wa atadilu, ana iya ƙara ma, ba wai guda biyu ne kawai ba. A haɗa, a tattoshe, a gyara, a kimtsa. To kaga in kai kabbara ka gama, to za ka ji kabbarar mutane ta zo bai ɗaya. Amma in ba haka ba, wani sai shiru, sai can ƙarshe ce Allahu akbar, wancan jiya ce Allah, wannan ya nuna zukata daban-daban. In an yi haka ba za mu iya daidaitawa ba. Hatta maganan daidaitawa, annabi da ke ce kai, ko dai ku tsaya ku saita maganan ku, ku saita sahun ku, maganganun ku zo daidai, ko Allah ya saba zukatan ku. Kaga yadda muke kwata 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 ɗin nan, haka zukatan mu suke. Ba mai yadda da maganan wani, ba mai ɗaukan maganan wani. Yadda ka gani ɗin nan, kai mutum in hargitsin ma yayi yawa sai ya tsaya ku gama gaba da sai yi nashi daga baya. To kuma wannan duka ba zai fitar da mu ba. Labudda tun da an ce kowa ya tsaya, an tsaya, an gama. Shiru. Jakadu su ce komai yayi daidai. In ma da ishara, in sun ga dama su faɗi da baki. Tunda ana iya yin istilahi. Ishara nan tana nuna komai ya daidai, yaro ya gama, wane ne ya gama, a'a in ma da mene daidai an samu lokaci tun kafin da aka ce hayya ala sala ake sa mutane a sahu, ake sa mutane a sahu har a gama ayi sannan a daidaita, a ba da gab, a lalleka, a kewaya, saboda wannan aiki Allah ne zai kalli wannan faretin namu. Shi ke kallon fareti. Don ya wuce in ka kira shi fareti mujazi ne, ya fi fareti, illa mai fareti ya san matsayin fareti. To shi ne dandanan da ka ce masa fareti ne da ake kallo ce, to kuma shiga uku. Don yadda muke yi babu Allah ba zai kalli abun ba. Rakwacam, rakwacam, a akwai gab daga kaza zuwa kaza, akwai gab daga kai karan kanka sallah sai ka fi jin daɗin ta. Sau da kana na magana dai in son Allah min hubbihim lil andadi li'annahum la ya'diluna anhu bi halin ma. Muminai ba su bauɗewa daga Allah ta kowanne hali daga cikin halaye. Wal kuffaru, su ko kafirai, ya'diluna, suna bauɗewa daga Allah, suna komawa ga attajiransu, ko su koma ga masu kuɗinsu, ko su koma ga 'yan duniyarsu, ko su koma ga waɗanda suke kowa, wa yarji'una fi shiddati ila Allah. Thumma yansawnahu, daga nan su ba Allah ba'da zawaliha anhu. Walau yara, ana karantawa bitta tara. Ay tubsiru ya Muhammad, inda zaka gani ya Muhammadu, allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, bittikadil andadi, da ɗaukan wasu iyayen gida, li'anna shirka zulmun azim. Idh yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba Allah, bil bina'i lil fa'il wa quri'a bil mafu idh yaraw, idh yarawna, ay yubsiruna al'azaba, la ra'aita amran aziman. Inda za ka ga lokacin da masu saƙo za su ga Allah, za su ga azaba Allah, da ka ga tashin hankali. Wa idh bi ma'ana idza. Annal quwwata, domin ƙarfi gaba ɗaya, alƙudura wal galaba lillahi jami'a. Babu sauran wani mai faɗa aji. Wa anna Allah shadidul azab. Wa fi qira'ati walau yara بالتحتانية, والفاعل على هذه القراءة سيزما ضمير السامع, وكيل سونا مي سورارو يرى. وكيل الذين ظلموا زي كوماوا Fahiya bi ma'ana yara ya'lam. Lokacin da zai san wa anna wa ma ba'daha wa anna wa ma ba'da saddat masaddal fa'ili ko mafa'ulaini. Wal jawabu law mahzuf law yara law tara. Wal ma'ana law alimu fi dunya shiddata azab Allah, inda sun san tsananin azaba Allah a wannan duniya, wa annal qudrata iko gaba ɗaya wahadahu na ga Allah, waqatu mu'ayanatihim lahu wa huwa yawmal qiyamati lamattakhadhu min dunihi andadan. Kwata kwata. Idh domin dai badalun min idh qablahu. Idh tabarra alladhina tubi'u. Ya ce ma'anansa iza yayin da waɗanda aka yi wa ɗa'a suka yi bara'a. Lokacin da shugabanni a ɓata suka zo suka yi bara'a wa mabiya, tabarra'a ru'asa'u alladhina ittakhadhu andadan, shugabannin da suka ɗauki wa'annan wanda aka ɗauke su andadan ɗin nan, yuhalliluna wa yuharrimuna. Min alladhina taba'u, suka yanke daga mabiya, ay al atba ankaru idlalahum, sun musanta batar da su, wa qalu ma adlalnakum, mu ba mu ɓadda ku ba, ba mu ce ku bi wane ba. Fatawoyin da suka duk suna guje fatawoyin. Kama fil furqani inda qawlihi ta'ala wa yawma yahshuruhum wa ma ya'budun. Tuna lokacin da za a tattaro su da abubuwan da suke bautatawa. Wa qadara aula azaba, sun ga azaba ga tanan. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk dabara ta yanke. Sababi da ake aiki da gababuwa na farko dai a lokacin kafa ba ta tsiratar da kai, hannu ba zai tare maka azaba ba, kaga asbabu sun yanke. Baki ka ce wane wane ga halin da take ciki, bai ce ma komai. Asali annabi ya tara na kusa da shi ma ya gaya masu, balle na nesa. Ya tara tun daure ya ce, ya ƙuraishawa, kada ku ɗauka ni ba ƙuraishe ne, ban iya tare muku komai daga Allah, ban zama muku sababin zuwa aljanna. Ya ainihin na kusa kusa Hashimawa ‘yan gida, ban tare muku komai daga Allah, ku fanshi kanku, kowa ije yi aikin da zai gabata da kansa. Ya baffa baffansa irin su Abbas, ɗan uwan baban shi, ya ce ban tare ba komai daga Allah. Ya goggo ainihin ‘yar uwar babansa, ya ce ban tare maka komai daga Allah, ka tashi ka yi abin da ya wajaba a kanka, ko ki tashi ki abin da ya wajaba a kanki. Sauran sai a ɗauka, a to dai ai ‘ya'yansa su kan Allah ya taimake, sai ce to ya Fatima, kin tambaye ni daga abin da na mallaka na dukiya, can lahira ban tare miki komai daga Allah. To wanda duk irin ruwa da gangan ya rudu. Cewar babanka malami ne, mijinki malami ne, a'a babbanka malami ne, babanka wane ne ɗinka, kana bata kanka lokaci. Han ka tashi ko dai ka tashi kai aiki ko ka bari. Lokacin da aka ga Allah ga duk wani wanda kake jin zai iya yi maka wani abu, za ka tara ashe ba zai iya ba. Wanda duk irin rudu da cewar wani zai kai ni aljanna, wani zai ma kaza, ya zo i faɗa muku baki da baki ce kakka da mu zan kai ka aljanna ba hisabi ba uku ba, wallahi yayi ma ƙarya. Ba zai iya ba. Tunda in dai wannan ƙarƙashin addinin musulunci ga abin da shugaban addinin ya faɗi, ga abin da shugaban halitta ya faɗi. Ainihin yake cewa wata qatta'at bihimul asab atafun ala tabarra'a bihimul asbab. Alwasl wa taqatta'at bihimul asbab. Alwasl allati kanat bainahuma fi dunya, alaqa da ake da ita a duniya. Yanzu za a kama ka, in an jima a je a karɓo ka ana baka haƙuri. Fa ya atarifin ru'asa, shugabanni za su amsa bi butulani ma kanu yad'unahu fi dunya. Ƙaryar abun da suka kasance suna tafatawoyi da shi a duniya. Wa yad'unahum ilaihi min fununil kufri wad dalali. Wa atazalu an mukhalatati al atba'i.
Shugabanni sun yanke daga cakuduwa da mabiya, abun da ke gabansu ya ishe su. Wa qabaluhum bil la'ni ka qauli Iblis. Kamar maganan Iblisu ne la'anatullahi alaihi. Yace inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Nayi bara'a da abun da kuke tara ni da Allah kafin wannan lokacin, ba ruwana. Ban taimakon ku ba ku ya taimako na. Wa qala alladhina taba'u, haka mabiya su ma su zaburo, law anna lana karra, inda muna da koma a duniya wallahi shugabanni da kun ga wulakanci. Da mun taka ku, da mun keta ku, inda da koma duniya raja'a ila duniya fa natabarra'a minhu, mu ma mu yanke daga gare su. Ai kama arahum shiddatal azabihi wa tabarra'u ba'dhum min ba'd yurihimullahu a'malahum. Haka Allah zai nuna masu zunubansu, hasaratin ayyukansu duk sun zama baƙin ciki. Hal ai nadama, nadamatun jam'u nadima, nadima alaihim asaratun alaihim wa ma hum bi kharijina minan nar. Su ba masu fita da daga wuta ba tunda mushrikai ne ba'da dukhulihim. To na ga wannan matashiya ne na gaba kuma haka za a haƙura. Na'am. Na'am, ta jiya. To, eh, salabi. To sai kun shiru daga inda kuka ji har mu je salabin tambaya salabi. Na'am.
A yanzu haka ba akwai noma da ake yi wanda akan zo a ba wa mutane kayan noma, taki, iri, kayan feshi.
Eh. Na'am. Eh.
Hekta ɗaya ana sa ran da ana so a ba da 20,000 misali.
Eh.
Kuma zai iya zama sun yi noma ya samu 30,000. In yi amfani da wannan kayan ya sa kuɗinsa, ya sa kuɗinsa ya gyara guri, ya karɓi wannan kaya da taki, iri da kayan feshi, sai ya noma misali hekta ɗaya.
Na'am.
Hektar da sai a ce ana so ba da ainihin 20,000 masara wanda shi ya sa kuɗi shi kuma yawan sauran aikin aiki.
Eh.
Zai iya samu 30,000 kawai. To ya kuma wannan shi ma za mu ɗauke shi a matsayin
Ba a salami ne ba, wannan wani gaibi ne. Tunda a salami abin da ke salami a yi cinikin shi, kaga yanzu sun ba mutum ma wani abu. Sun ɗauki ɗan feshinsu sun ba mutum, ɗan iri sun ba mutum mai kyau, an ba shi kaza, an ba shi kaza. Sannan su je su ƙididdige wannan hekta ɗaya za a samu shuka kaza, shuka kaza za a samu goyo kaza, goyo kaza na ba da buhu kaza. Don haka nan aƙalla wannan wuri zai samar da buhu 40. To kaga kai ka ba da 20, wancan da feshinsu da me sun fitar a kaza. Kaga wannan gaibi ne. Kaga aurensu ba asara. Kuma ba ka da ‘yancin ka je ka juya wannan. Wancan abun da ke salami, wannan an zo ne don a juya salamin ɗin. Kuma ma ga gaibi a ciki, tunda abu ne abun da babu shi ba a gan shi ba. Amma wannan shi salami an sai masara ne a hannunka. Kai mai sarkin yaƙi ne, amma da ce sarkin noma ne, to shi kenan yanzu ana buƙatar masara duk buhu na ce 50,000 50,000. In Allah ya kai mu da watan jimada ula, duk dai mafi yawanci amfani ya zo gida. In ma bai zo gida ba, ba a je an ɗebo shi dai ba, kawai jinkiri aka yi. To ga yanzu za a baka buhu kuɗin buhun 300.